Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta zumuncin mu mai albarka. A yau wannan tasha tamu ta zumuncin mai albarka za ta kawo muku zazzafan martani zuwa ga Sheikh Asadus Sunnah Izala akan wasu maganganu da ɗazu-ɗazu ba da daɗewa ba ya fito ya yi ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya, inda har a cikin bidiyon yake bayyanawa cewa ya kwana biyu ya daɗe bai fito ya yi wa 'yan Tijjaniya raddi ba, inda ya fito ya yi wasu maganganu musamman akan rikicin da ya dinga faruwa a 'yan kwana-kwanan nan na wasu maganganu da Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya fito ya yi, wanda Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya fito ya yi masa raddi, wanda ta kai ga hatta Dr. Tahir Mu'az Attijani shi ma ya fito ya masa raddi. Tukun daga ƙarshe babban malamin nan wanda yake zaune a ƙasar a Jami'atul Azhar, Shehun Borno, ya fito ya yi buɗe bayani akan ainihin yacca ƙadiyyar nan ta da ita yacca ƙadiyyar da shi Dr. Ahmad Al-Azhari ya fito da ita ta fara, inda ya fito ya bayani sosai akan haka, wanda daga bayan nan shi Sheikh Asadus Sunnah ya fito ya dinga tattaunawa, ya fito ya yi wasu maganganu wanda dole bai kamata a bar shi ba akan maganar, wanda ya fito har ya tattauna maganar akan maganar da karatun da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani yake yi game da jingina wa Allah jiki da Ibn Taymiyyah ya yi, wanda duk ya fito ya tattauna wannan maganar. To yanzu ga shi Sheikh Abbas Usaini Sadauki ya gaggauta fitowa, ya zo ya baje shi, ya yi fito masa da hujjoji da maganganun da ya yi, ya bi maganganun ɗaya bayan ɗaya, filla-filla, ya ba shi amsa insha Allahu. Za dai a ji ba tare da ɓata lokaci ba insha Allahu, yanzu za mu sa muku ku ji. A ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna mana like, sannan a yaɗa wannan karatu don al'umma su ji, a ji yacca abubuwan suka kasance. Wanda shi Sheikh Abbas Usaini Sadauki idan ya yi magana tamkar ragowar matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya sun yi magana ne, hujja ne shi ma a ɗariƙar Tijjaniya. A yi sauraro da kallo lafiya.
يمشي لطه خير فهر ومالك إلى خير ناس خير من وطئ الثرى وخير نزار خير حي وهالك. محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي. يؤرقني ذكرى سراه بمكة وقد كدت أسري أو سريت كذلك. أقتفي أحمد وتم لقاء بين يدي هنالك. سريت بروحي أقتفي جسم أحمد فتم لقاء بين يدي هنالك. تلاشى الروح بالجسم فانيا صفا لي وقتي فيه بعد تهالك. نبي كريم أكرم الله خلقه ببعثته رحمة لناس وناسك. من الكفر والإشراك حرر داعيا إلى الواحد القهار هادي المناسك. وأدبه إذ صير الذكر خلقه وشفعه في الخلق رب الملائكة. وكن لي شفيعا يا رسول فإنني خديمك أدعو دارك العبد دارك. وكن لي شفيعا يا رسول فإنني خديمك أدعو دارك العبد دارك. وكن لي شفيعا يا رسول فإنني خديمك أدعو دارك العبد دارك. ما ليت لا أنفك أخدم دينه ولو واجهوني بالأذى والمعارك. أراني لدى البيت دينك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى. من بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول اكتمالا. قد انتوى بالباب وهو مؤمل نيابا كريما وهو جيل أطالا. ترى عندي غير أحمد إنني أرجي من الهادي العباد منالا.
كريم السجايا
واسع ترى لضيف كريم، ضيف كريم قد أجاد مقالا. كريم السجايا واسع الجود ما ترى لضيف كريم مقالا.
قد أجاد
Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan tasha ta Annahjul Hamid don gabatar da wannan taƙaitaccen raddi mai taken Malam Musa Yusuf ashe dama kana nan? Lallai lallai wannan shine taken wato raddin. A yau muna Lahadi kenan, ina zaton shine 30 ga wata mu kamar yadda na ga masana sun ce ko watan zai cika. 30 ga watan Muharram, hijira 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan wato August, 28 kai ga watan August, shekara ta 2022. To ƴan uwa, a ɗazu da safe Malam Musa Yusuf ya yi wani abu da muka daɗe ba mu saba jin shi a kai ba, wato ya ɗau lokaci kan ba mu ji ya fito a irin wannan rigar da ya fito da ita ba ɗazu. To abin lallai ya ɗan ba mu mamaki. To sai muka ga cewar idan fa yana jin cewar yana nan, to muma muna nan. Abin da ya faru, ya yi jawabi, ina ga ko ya yi na awa ɗaya a ɗazu. To amma akwai wani yanki na mintocin wanda ya yi magana akan wani maudu'in daban, ba maudu'in da za mu tattauna ba a ƙarshe kenan. Dama ga duk wanda ya ji jawabin nasa, ya ce ba wai abu ɗaya zai tattauna ba, akwai mas'aloli da zai tattauna. To za mu fara tun daga muƙaddima. Tun daga muƙaddimarsa da ya fara, to za mu fara da ita mu ga menene wato abubuwan da za mu ɗan yi irshadi a kai. Na farko dai a muƙaddima ya bayyana wato dalilin da ya sa aka daina jinsa akan sabgar ƴan ɗariƙu, wato raddodi da yake wa ɗariƙa aka daina jinsa. Ba wani ƴan ɗariƙu, ƴan Tijjaniya kawai, amma shi ƴan ɗariƙu ya ce, ƴan Tijjaniya kawai kake wa raddi. Kuma tuni a baya mun riga da mun faɗi dalilan da ya sa ka taƙaita kan ƴan Tijjaniya, domin su ne suke da wato kai dama a yadda alamu suke nunawa, wato mai son suna ne, mai son tashe ne, don haka mai girmama kanka ne, don haka kake ganin cewar ƴan Tijjaniya ne kaɗai zaka ta wato taɓa su, ka dinga taɓa su ka cimma shurar da kake so ka cimma. To don haka a muƙaddima ya ce wai an daɗe ba a ji shi yayi wa ƴan ɗariƙu raddi ba.
Ya ce tun kusan kafin azumi bai yi raddi wa 'yan ɗariƙa ba. To sai ya faɗi wani dalili wanda dalilin da ya faɗa a nan mu mun saɓa masa shaksiyan, wato ni na saɓa masa dalilin da ya faɗa. Abin da ya faɗa, ya ce abin da ya sa baya wa 'yan ɗariƙu raddi, ya shagala da abin da halin da ƙasarmu take ciki, wannan dalilin ne ya sa baya wa 'yan ɗariƙu raddi. Ya shagala da halayen da wato 'yan ƙasa suke ciki, kamar dai in na fahimce shi yana yin nuni zuwa harkokin tsaro, cewan tsaron da ƙasa take ciki wannan ya shagala da yin magana a kai da wajahar da gwamnati su yi abin da ya kamata su yi waye da waye da waye da waye. Yana nuna shi hankalinsa ya yi nan, wannan ne ya sa baya wa 'yan ɗariƙu raddi. To gaskiya na saɓa mishi akan haka. Zan kawo abubuwa ƙwaya biyu, sai kuma in kawo wani abu ɗaya, Allah ya sa kar in manta dan a kaina suke abubuwan. Sai in kawo wani abu guda ɗaya wanda zai ƙarfafe ni, wanda ya saɓa wa faɗinsa cewar wato shi ya baya yin raddi, wato ya musamman baya wa 'yan ɗariƙu raddi saboda ya shagala daga al'amuran ƙasa. Ni abin da nake gani, abin da ya faru na kunyata da tozarta da Malam Musa Yusuf ya a shafin Sarki Zaki, wanda ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya na ƙasa, wato Saidi Imam Junaid Abubakar Digital Imam, wato wannan wasan kura da yayi da kai a fejin Sarki Zaki har ya sa ka ka fita daga ɗabi'ar mutane kai ɗabi'ar wata halitta daban ba ta mutane ba. To ni a nawa ra'ayin, ban sani ba ƴan uwa masu bibiya na, ina ganin wannan wato dukan da yayi maka a wannan feji na Sarki Zaki, to magana ta gaskiya tun daga wannan lokacin kai wani dogon suma da har yanzu ka kasa farfaɗowa, saboda kai kanka ka koma a yadda alamu suke nuna mana, ƙara'inu suke nuna mana, kai kanka ka koma ka san cewar lallai abin da Imam Junaidu ya maka a wannan feji lallai ka daku, lallai ka daku sosai, ka daku ƙwarai. Ya kamata 'yan ɗariƙan nan in ana so al'amuran mu kada su mutu gaba ɗaya, to mu ɗan ɗauke musu ƙafa. Kamar lisa wato waƙi'i yana nuna mana haka, waƙi'i yana nuna mana haka. Tun wannan wawan tun wannan mugun dukan da wato duka irin na hujja nake nufi da Imam Junaidu ya maka a fejin Sarki Zaki, har ya sa Malam Musa ya fita daga ɗabi'ar mutuntaka, personality, ya shiga wata ɗabi'a ta wata halitta da ban so in faɗa, dan nima kada in kwata abin da yayi wata ɗabi'a irin ta wata halitta daban. Saboda haka a wannan feji na Sarki Zaki duniya ta gani, mutane suka ga wannan al'amari wanda da yawa kuka rasa mabiya ta wannan dalili saboda abin da ya faru. To tun wannan lokacin Malam Musa ka ji cewar wato harkar taɓa 'yan ɗariƙa zai jawo maka matsala, saboda duk sanda ka taɓa 'yan ɗariƙa, idan matasan nan suka fito, kana kwasar kashinka a hannu ne. Ina iya tuna wata waƙi'a da ta faru cewa a wannan bidiyo, saƙani allaɗifu, saƙani allaɗifu na hawa kankan, haka ka karanta. Imam Junaidu ya ce kwata-kwata wannan karantawar ma ba a karanta daidai ba saboda ka karya waƙar. Ya ce sai dai a ce saƙani allaɗifu, saboda in aka ce saƙani allaɗifu waƙar ta karye. Shehu kuma radiyallahu anhu ba haka ya yi waƙarsa ba. Sai kawai ya shiga maka zai faɗa maka wazanin baitin da kuma yadda za a yi taƙaɗi'in baitin, yadda za a yayyanka shi. Ya ce saƙaniyal, sai ya faɗi taf'ilar da take kan wannan. Laɗifu na ya tafi wa kankan ya faɗa. Da ka ji wannan al'amarin a gurin, duk wanda ya ji a koma a daɗa ji. Da ka ji cewar wannan wata rigima ce kuma daban wadda baka santa ba a Arabiya, sai ka ce kai wannan ya barta a dawo na hawun, a dawo li'irabin. Sai ka ce shi zai yi li'irabi. Sai ce a'a, kai ne za ka yi. Sai ka ce a'a, shi ne zai yi li'irabi. Sai ya ce eh, ya yadda zai yi li'irabin baitin, amma da sharaɗi shi ma zai kawo maka wani baiti ka yi li'irabi.
Nan ma sai ka ji rana zafi inuwa ƙuna, nan ma ka guje daga nan. Aka ci gaba dai ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, har dai aka ji abin da aka ji wanda bai wa har mutanen ku daɗi ba, waɗanda suke masu mutunci da kima ba su ji daɗin abin da ka yi ba. Saboda haka wannan ina ganin batun ka fito ka ce wai harkokin tsaro ne suka sa ka daina fitowa, wannan ba haka ba ne ba gaskiya. Wannan dalilin, wannan wato gorar da ka sha a hannun Imam Junaidu, ba shakka ita ce ta tafi da kai. Na ɗaya kenan. Abu na biyu wanda yake ƙara nuna cewa a'a ba wani abu ba ne, shine tasowar ƙadiyan wato Sheikh Imam Abul Fatih Sani Attijani, limamin masallacin mu'assasa, da kuma ƙadiyar ɗan uwa na Zaria Malam Ahmad Tijani, Dakta kenan, Dakta Ahmad Tijani Al-Azhari. Wannan ƙadiyan da ta taso, sai kake ganin bara ka zo ka samu wata dama kamar da zaka rura wuta, wadda wannan wutar kake ganin tsakanin 'yan ɗariƙu ne zaka rura musu wuta, kuma alal aƙalli za a sauke Saidi Abul Fati da shauran 'yan ɗariƙa da suke kai muku hari daga kan topics ɗin da suke tattaunawa. Misali, Sheikh Abul Fati Sani Attijani yana tattauna batu na kan wato batun tajsimi na Ibn Taymiyyah, wato Ibn Taymiyyah mujassimi ne, yana mai da Allah jiki, da kuma qadiyan wato cewa wato Ibn Taymiyyah yana ƙin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, saboda wasu dalilai da yake kakkawowa. Saboda haka ga wata dama da za ta zo, bari ka yi amfani da ita don ka ƙara rura wutar rikici, alabashi ko kwa ɗan samu relief akan taɓa Ibn Taymiyyah da ake yi. Haka su Sheikh Nasir wanda suke yin karatuka na Albani. Da haka bari a kawar da hankalin 'yan ɗariƙa daga kan wato attacking ɗinku da suke, domin ku na nesa da na kusa ya yi shaida cewa ba ku iya difa'i ba, wato ba ku iya defense ba, ba ku iya a taɓa ku ku zo ku kare ba. Ku dai abin da kuka iya, kun iya attacking, ba kwa jurar defending, defensing, ba kwa jurar ku kare, sai dai ku kai hari. To da haka bari ku yi amfani da wannan damar ya zamana an ɗauke hankali daga kai hari da ake muku sai abu. In ba haka ba, mu 'yan ɗariƙa, in za ku mana adalci, masu bibiyan mu da dukkan 'yan izala wanda suke tare da mu yanzu, wanda kuke tare da mu, in za ku yi adalci, ana rigima tsakanin malaman izala da izala junansu. Wannan abu ya yi ƙaurin suna, waɗannan rigingimun, especially na kwanan nan. Akwai wani Sheikh Bello Asada, Allah ya sa na faɗi suna, amma dai akwai Asada a sunan, amma ina zaton Bello ne, da kuma Malam Bello Yabo sun yi rigima. Wallahi ban bibi ma abin rigiman tasu ba, saboda meye riban mu in sun yi rigima, kuma me za mu tsinta, ko mu zo mu wani hura wutar rikici? Wallahi ban bibi me suka ce ba. Illa iyaka shi wannan malami, Malam Yusuf, Malam Musa Yusuf, ya yi jawabi, na ɗan buɗe na saurara, wanda yake maganar irin yadda yake shiga tsakani, yake ƙoƙarin ya kawo sulhu. To a cikin maganar da yake yi sai yake cewa wai a cikin dalilansu na ƙoƙarin tsaya su kawo sulhu, wai 'yan ɗariƙu za su yi amfani da wannan damar wai su ci gaba da rura wutar rikici tsakaninsu, ko wani zance da ya kama da wannan, amma dai ya faɗi haka dan ni na ji ya faɗi cewar 'yan ɗariƙa za su yi amfani da damar rigimar su ci gaba da aibata su. To dan Allah 'yan uwa, wannan rigimar da ake Bello Asada da Malam Bello Yabo, wani ɗan ɗariƙa ka ji ya fito ya yi karatu akan wannan rigimar? Wanda ina gani a ciki har da wato aibata juna da wasu miyagun alfashoshi, wanda kamar na ji su a bakin shi Malam Musa Yusuf ɗin yana faɗa, me ribar ka dan ka ce da wane mutum mai ɗabi'a iri kaza, me ribar ka dan ka ce da wane mai ɗabi'a iri kaza? Wani ɗan ɗariƙa ne ya fito ya ce bari ya zo ya ƙara cewa ko a casu arna a casu, ko kuma a zo a ce ai ga Bello Asada da Bello Yabo suna yin rigima, a zo a yi wani waye ya damu da wannan? Ba aikin mu ba ne. Amma Shi yanzu yana ganin mas'ala ce wadda take ta ilimi ake tattaunawa tsakanin shi ɗan uwa Malam Ahmad Tijjani Dakta da kuma Sayyidi Sheikh Imam Abul Fatih Sani At-Tijani, shine yake ganin bara ya fito yayi magana. Wannan dalilan guda biyu mu su muke ganin su suka fito. Na farko su suka sumar da kai, fitowarka kuma ga abin da ya fito da kai. Sannan da kace wai matsalolin ko rigingimun ƙasa kake nuna su ne suka ɗauke hankalinka ga barin yin raddi, to wani zance shi ma ya ƙara ƙaryata haka. Shine akwai wani karatu da kake yi wa ƴan Shi'a duk sati a fejin Sarki Zaki. Duk sati kana yin wani karatu a fejin Sarki Zaki da sunan yin raddi ga ƴan Shi'a. Shi ma wannan matsaloli ne na rigingimun ƙasa? Ko kwa yaya dai? Me yasa ake wa ƴan Shi'a to ba a yi wa ƴan ɗariƙa? Saboda haka batun ka fito ka ce wai wannan shine ya ɗauki hankalinka ga barin wato wai yi wa ƴan ɗariƙa raddi, wannan zance ne na zance ne kawai za mu ce wato yana da dai nauyi a ce manya masu shekaru a ce sun faɗi ba haka ba, amma dai zancen dai gashi nan dai. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, yayi wani zance cewar ai karatun da yake wa ƴan ɗariƙa a wancan lokaci shine littafin Alhadiyya Alhadiya, Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifat Tijaniya. Yace wannan karatu da yayi kusan mutum 10 ne suke mai raddi ƴan ɗariƙa. Dan Allah dan Annabi, ƙarya haramun ce, ƙarya haramun ce, ba kyau ƙarya. Kuma ka fito duniya kana gaya wa mutane, zo ka faɗi mutum 10 da suke maka raddi. Malam Imam Munir Koza, Imam Munir Adam Koza hafizahullah, shine ya tarba ka wai da ciki da wajen Najeriya. Malam Munir Koza Imam shine ya tarba ka a wannan matsalar, yake maka raddi wanda ke cike da wato abin da yake ya kusa ya zama abin da ba zai yiwu ba, amma kuma ya yiwu saboda himma irin ta wannan bawan Allah. Shine karatu ne zaka yi shi yanzu kana tashi, shi kuma zai kafa nasa, sai ya ji naka a take zai hawo kan midiya ya raddanci duk masail ɗin da ka tattauna. Haka ya dinga karatun nan, kana yi yana saurara, sai ya gama sai ya zo ya raddance ka. Sai ya ce abu akwai, ka fito ka ce babu, wallahi tallahi babu, kai rantsuwa. Ya ɗauko, in ya isa ku ce ya sassaka littafi, ni ba na sauraron sa. Saboda haka ya ɗaɗɗau hotunan littafi ya saka. Imam Munir ya dinga ɗaukan hotunan littafi yana saka. Ƙarshe da aka zo aka ce maka ya saka littafin, sai ta ga ya auren ya saka, ya yi ƙoƙari. Kawai ka bar zancen ka share ta. Imam Munir shi ya dinga maka hayaƙi fidda na kogo a wannan karatun. Ba na yawantawa, kafin Imam Munir ya fito zai maka raddi, sai dai Abul Fati sun buga sanarwar cewar za su maka, za su bi ka. Suna ganin Imam Munir ya fito suka janye, suka bakka da Imam Munir. Wanda ƙarshe har ta fito aka zo aka yi muƙabalar da ka gudu, har yau ka ƙi ka dawo. Wannan kenan. Sannan abu na uku shine maganar ganin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda kai maganar cewar an zo an yi wannan muƙabala, a cewa kai wai abin da ya jawo ka zo kake matsalan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wai kowa sai ya fito ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya ce kaza kaza, waye da waye. Kai dai wasu batutuwanka wanda har ila yau a ilmance an kasa mayar da wannan maganar, a ilmance an kasa raddinta. Sai abin da ka shiga na biyu a cikin muƙaddima shine batun Malam Ahmad Tijjani Al-Azhari, dakta kenan. Sai kake nuna cewar shi Malam Ahmad Tijjani ya faɗi cewar ai karatun nan a matsalolin da ya tattauna matsaloli ne a ɓoye, dama ya nuna akwai ilimai wanda suke ɓoyayyu, akwai ilimin awam da ilimin khawas. Kaman kana raddin cewar akwai ilimin awam ɗin, akwai ilimin khawas. Malam Musa da dukkan ƴan izala, Muna gaya muku cewar ilimi ba kowanne ake faɗa ba. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar da mu haka. Sahabbai sun koyar da mu haka. Duk ilimin da in an gaya wa wanda ba zai fahimta ba zai zama masa fitina, to kaka gaya wa mutum. Al-Imam al-Bukhari ya ce babu man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata alla yafhamu aw kama qala mimma hadha ma'na, a cikin Kitabul Ilm. Yace babu wanda yake banci wasu ya sanar da su wani ilimi bai sanar da wasu ba dan tsoron su wa'yancan kar su gane, ba za su gane ba in an gaya musu, kuma in aka gaya musu zai zama musu fitina. Sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Mas'ud ya ce ma anta bi muhaddithin qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Baka taba zamowa mai zantar da wasu mutane ilimin da hankalinsu bai kai gurin ba, face sai ya zama fitina ga shashin su. Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda yana haddithun nasa bima yafhamuna, ku dinga gaya wa mutane abin da za su gane, ko kuna so a ƙaryata Allah ko a ƙaryata manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Anas dan Malik Allah ya ƙara masa yadda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da ni ilimin da ko uwa ya gaya mun magana da ko uwata bata santa ba, ban gaya mata ba. Sayyidina Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda ya ce na haddace ilimi iri biyu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗaya na gaya muku, ɗaya in na faɗa za a yanke min wuya. Saboda haka ba kowane ilimi ake faɗa ba. Faɗan cewan ilimi a shiru ko ka a faɗa wa awam ko abin da in an sanar da su ba dole ba ne su sani, ba dole ba ne su fahimta, ko ba a wajabta su sani ba, kuma har su je lahira su shiga aljanna ba wanda zai tambaye su wannan ilimin. To kuma ilimin gaskiya ne, kuma an gaya musu ba za su gane ba, kuma za su iya ƙaryatawa su ƙaryata gaskiya, to me amfani a gaya musu? A ba su da ilimin da yake na wajibi mana, na sanin sallah da tsarki da shauransu, wanda shine wajibinsu, wanda shine za a musu tambaya a kansa a ranar alkiyama. Wannan kenan. Sannan abu na uku, sai kai magana akan cewar ɗan uwa Shehun Borno ya yi magana cewar ya ce mas'alar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ittifaqi ne. Ya ce ya rubuta malaman hadisi guda 30 da motsi wanda suka yadda ana iya ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a fili. Da haka ittifaqi an gamu akan haka. Sai ka ce ai a zo a faɗi malaman a ji suwaye, domin in malaman an ji su sufaye ne. Mun shi ba malaman hadisi ya ce, takassusinsa kuma hadisi ne, ilimin hadisi ne takassus ɗinsa. Saboda haka kuma doktora yake a Jami'atul Azhar a wannan fannin. Sai yake magana Malam Musa ya ce ga malaman nan, kuma fa da ya zo faɗan ma, da ya zo yin tattauna maganan nan, ba fa a ɗaki ya shiga library sa fa yayi magana ba fa. Su yanda suke yin tsarin, in ka yo rubutu sai ɗaliban ilimi da malaman ilimi su zo su kewaye ka, sai ka zo ka gabatar da takarda, sai a naƙasha ka. A naƙasha ka akan wannan matsalar. Ba wai ɓuya suke a ɗaki ba, fitowa suke a naƙasha ka, magana kaza ina hujja, ina ka gano magana kaza, ina dalilin kaza, ina dalilin kaza, haka suke yi. Ba irin naka na shiga ɗaki ka ɓuya a ɗaki kana hura hanci ba, ba irin wannan ba. Kana cewa ba wanda ya fi ka ilimi. A duniya ya fito ya faɗa. Sai ka ce abin da ya sa ma na kawo magana, sai ka ce wai idan malaman hadisin sufaye ne, wai shikenan, wai an ƙara yaɓawa ko ƙasa taɓo ne? Wai ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai mas'ala ce da take banci sufaye kawai. To da Allah mu kaddara haka ne. To suwaye musulmi ba sufaye ba? Suwaye musulmi ba sufaye ba? Mas'ala in ka ce sufaye, mas'ala da ta shafi sufaye kawai, to mas'ala da ta shafi musulmi ce kawai. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ku isa ku goge shi ba, fil ya kaza. Ba ku isa ku goge shi ba. Man ra'ani fil manami fasa yarani fil yaqazati. Ba ku isa ku goge shi ba. Cewa matsala in ka cire sufaye to duk ka ruguza addinin musulunci. Ba wato Aljifri Yana ƙalubalantan wahabiyawan duniya ba tun yau ba cewa a kawo mai wani isnadi na musulunci wanda yake babu sufi a ciki. To idan kai jarhi na sufaye da sufanci, to kana sukan musulunci ne. Sannan cewar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya kore ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a fi riyadu tafsir, wannan ƙarya ne, ƙarya ne, na ƙaryata. Ka fito mu zauna akan wannan matsalar. Ba zan yi dogon jawabi ba, na batta haka dan ko la'alla na motsa infialin ka ce in fito dan in maka sauƙin kadawa. Abu na biyar, cewar akwai wasu matsaloli da ya tattauna a fi riyadu tafsir, duk Najeriya haka ya faɗa, duk ɗariƙa, duk ƴan ɗariƙa na ƙasar nan na Najeriya ba wani wanda ya fito ya tanka masa a kansu. Kuma wato ya fidda menene kusan guri guda 20, ba kuma wani muridin ɗariƙa a Najeriya da ya tanka masa, bari dai wai sai aka yi shiru, aka kau da kai, aka ƙyale shi. To wannan ma mun ce ba haka ba. Idan kuma haka ne, ni na tanka maka, ka fito a kansu, ka fito a kansu. Ni Abbas Sadauki na tanka maka, ina aika maka da saƙo, ka fito a kansu. Mas'alolin da kace ka tattauna a cikin Fi Riyadut Tafsir aka kasa maka shiru. To kai mas'ala nawa ake binka ka kasa fitowa? Mas'ala nawa? Ba ɗaiɗaiwan mu kaf ɗin mu ba wanda baya binka bashi ba su suka kaf ɗin mu, tun daga kansu Malam Abul Fati, Malam Munir, Malam Nasir, Malam Junaidu, har izuwa kaina, ni ma ina binka matsala. Wa fil jannatil aliya lahu arba'una min maqamati lambiya min duni ribati. Ina binka wannan matsalar baitin shi ma da kace Shehu Tijjani da muƙamin Annabi 40, ya an faɗa yana da muƙamin Annabi 40, nace ka fito akai. Saboda haka batun ka wannan abun kunya ne dan Allah a wannan zamanin ka fito duniya kana faɗan irin waɗannan abubuwa. Duk ga mu muna ta magana kullum, ka ce wai duk ɗan ɗariƙan Najeriya wai ba wanda ya fito ya tanka maka akan wannan. Haba Malam Musa, fejin Sarki Zaki nan fa gashi nan komai a gaban mutane a idon su ake yi fa komai. Kai da Malam Junaidu ya tasa kai, ya sa ka kai zagi, ya sa ka kai zagi saboda ya tasa ka ka rasa yadda za ka yi. Haba Malam Musa, haba Malam Musa. Irin wayannan al'amura dan girman Allah a dinga sanin irin abin da za a dinga faɗa wa mutane a media, saboda komai yana nan a record, ana ajiye da shi. Sannan sai mas'ala ta wato mas'alolin Ibn Taymiyyah, wanda ɗan uwa Shehun Borno ya yi magana akan wasu mas'aloli kamar fana'un nar, hawadith la awwala laha, yi maganan su, da kuma maganan Ibn Taymiyyah yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi akan mutum ya mutu shin ya masa sallah ko kai ya masa. Wannan mas'ala ta uku ba yadda za a goge ta, tana nan. Ibn Taymiyyah yana da ƙudurar wannan cewar in an mutu an ce sallah sai ya tsaya ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kaddara a mafarki kamar yadda kuke faɗa a mafarki ne. To ya ake yi yake ganin annabin duk sanda ya so? Me yake yi yake ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk sanda ya so? Me yake yi? Ka ce ai an tattauna ta wannan matsala, ka an tattauna ta kamar yaya? Me yake karantawa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda ya so an yi mutuwa sai ya kwanta ya tambaya? Ƙarshe dai Ibnu Taymiya ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ash-sharda sharda, kawai ka dinga sa sharadi in za ka yi sallah, ka dinga sa sharadi. Ai haka ne, an tuhume ku da wannan matsalar. Sannan an tuhume ku da matsalar hawadith la awwala laha. Wannan matsalar ka ce wani ya ba da amsa akai, wai an ba da wace amsa, me aka ba da dan girman Allah? Menene wannan zancen da kake? Wannan matsalar hatta Albani ya tuhumi Ibnu Taymiya da ita, ya kuma yi muƙabala da 'yan salafiya a kanta. Ya ce a matsayinsa na mafi wanda ya fi kowa son Ibnu Taymiya, shi kansa wannan matsalar ta sa mishi kokonto.
To ina ga waninsa kuma? Da haka wannan matsalar, alal aƙalla abin da zai faɗa, Ibn Taymiyyah bai kamata ya kutsa mata ba, saboda matsala ce ta falsafa, ba za ta amfanar da kowa a imani ba. Ba wani imani da za ta amfanar da mutum akai. In ji Albani Bature, ba wannan Albani na Zaria ba. In ji Albani Bature, haka ya faɗa shi kansa. Don ka ce wai wasu har ƴan uwa kana mamakin wai wasu daga cikin wato ƴan salafiya wai da suke tuhuman, suke cewa wai Ibnu Taymiya ya yarda da wannan aƙidar. To ai su Albani ma sun yadda Ibnu Taymiya yana da wannan aƙidar ta hawadith la awwala la. Alal aqalli Albani ya ce wannan matsala ta falsafa ce wadda shi kansa gashi ya kasa gane ta, alal aqalli bai kamata Ibnu Taymiya ya kutsa mata ba, domin ba za ta fa'idantar da komai a imani ba. Inji Albani, inji Albani. An fahimta? Saboda haka sai ka ce wai wasu ka wuce fana'un nahi. Sannan akwai mas'alar da shi ɗan uwa ya faɗa, yake cewa Ibnu Taymiya yana ganin al'arshi, wanda abin da yake a gurin sababu lisanin ne yayi shi ɗan uwa Shehun Borno, wato irin rigan 'yan harshe ne, Lauhul Mahfuz zai ce, kuma a cikin sayyaƙin sa ma ya bayyana hakan yake nufi. Eh, ya bayyana hakan yake nufi cewar wato Lauhul Mahfuz yake nufi. Batun kuma ganin Lauhul Mahfuz ba Ibnu Taymiya ne, ai ba Shehun Borno ne ya lankaya wa Ibnu Taymiya ba, a'a, Ibnu al-Qayyim al-Jawziya ne akan mas'alar tatar a cikin Madarijus Salikin. Wannan mun sha karanta muku. Ya ce Allah ya rubuta a Lawul Mahfuz a wannan karan tatar su za su kwashi kashinsu a hannu, za su kwashi kashinsu a hannu, domin ya ga an rubuta a Lawul Mahfuz, an rubuta a Lauhul Mahfuz cewa za su kwashi kashinsu a hannu. Saboda haka ba shi ya faɗa ba. Saboda haka wannan kenan. Batun Lauhul Mahfuz yana nan tabbatacce, Ibn Taymiyyah yana gani, kuma an kalubalance ku a kansa, ta ya ake yake ganin Lauhul Mahfuz, ya san gaibu kenan. Abu na bakwai, cewar sai ya aika katin gayyata zuwa Shehun Borno cewar ya fito, saboda ya faɗi wani dalili. Dalilin shine Shehun Borno malamin hadisi ne, saboda haka tattaunawa da shi za ta fi daɗi saboda za a tsaya akan Ƙur'ani da hadisi. To bara ka ji in gaya maka, Malam Musa, shi Shehun Borno da kuke gani doktora yake a hadisi a Azhar. Kai ko kwalin sakandare baka da shi. Wane fannin ka iya? Wani fannin aka yadda ka iya? Akademiya ta yadda ka iya? Zaka ce ai Shehu wane ma bai da kwali, Shehu wane ma bai da kwali. Malaman duniya ba tare da kwalin ba sun fito sun musu shaida su malamai ne. Dan na taba jin ka faɗa, ai to Shehu Ibrahim ma wani kwali ne da shi, ko Shehu Ibrahim ko Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu anhu wani kwali ne da shi. Shehu Ibrahim a jami'ar Azhar an mallaka bin Sheikhul Islam. Malaman duniya sun ce mai Sheikhul Islam, malaman duniya sun sallawa masa. Maulan mu Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu anhu malamai sun masa shaida cewa shi masanin tafsiri ne, tafsirin Qur'ani da Qur'ani. Malamai sun mai shaidan haka, ya iya haka, ba tun yau ba, shekaru wato gwammai da suka wuce. Kai waye ya shaidar kai ma? Na farko dai akademiyar ko ƴar cuwa-cuwa ko ta ƴar cuwa-cuwa da ake ɗanyowa, kai baka da kwalin komai, kwalin sakandare wannan baka da shi. Me to da kace sa'anka ne, a me da me ya zama sa'anka? Mutumin da yake doktora digiri na uku a Jami'atul Azhar a fannin hadisi, kai waye yadda kai malami ne? Waye yadda wani kwali zaka nuna zaka ce wai eh za ku tattauna da shi, sa'anka ne Shehun Borno? Baka ji ya ce shi shekarar sa 5 ko hawa Facebook ma baya yi, bai san ma me ake yi ba. Da me zaka tattauna? Kai da wani kwalin to zaka fito? Shi yanzu misali in ya fito ya kaddamar da kansa, ya ce na yi digiri, na yi masters digiri, yanzu kuma ina yin PhD digiri na uku a ilimin hadisi.
To kai kuma in ka zo gabatarwa me zaka ce? Da zaka ce tsaranka ne, da me ya zama tsaranka, ta wace fuskar? Ina nan ɗan uwanka ne ya ce an je Sudan, ba mu muka faɗa ba, ɗan uwanka ne ya ce an je Sudan kayi larabci ka kasa, a baka kayi larabci a Sudan ka kasa, ya cicci zarafinka, ba mu muka ci zarafinka ba, shi ya faɗa kuma ya ce a gabansa aka ya zazzage ka. Ɗan uwanka ne basalafe, ya zazzage ka ya ce an je Sudan an baka kai larabci ka kasa, ka ƙi kai saboda ba za ka iya ba. To yanzu shi wannan Shehun Barna da kace ya fito, to in ya fito ya faɗi kansa, ya faɗi abubuwan da ya mallaka kuma da ƙwarewarsa a fannin da kake so a tattauna da shi, to kai kuma me zaka faɗa dan girman Allah? Me zaka faɗa? Wayanda suke cewa ka fito su tattauna da kai, su ma alal larurati ne, domin abin da za su faɗa wanda suke da shi, wanda suka yi hauzinsa na shedodi na ilimi, kai baka da shi, baka da shi. In ka ce ai ba kwali ne karatu ba, malaman ku suna mana kwali, su duk malaman mu da ake ce musu malamai, malamai sun musu shaida cewa su malamai ne ba tare da kwalin ba. Kai kuma waye maka shaida? Saboda haka kace wai su dawa yanzu wai manyan kuke jira su fito. Wannan siyasar ai an daina ta, Malam Musa. Wannan siyasar an daina ta. Wannan wayan an daina wa ƴan mutane da hankalin su malam. Su waye wani manyan? Shehun Borno, wallahi tallahi, wallahi tallahi ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba sai a wannan bidiyon da ya fito, kuma shi ma bai san ni ba. Ai su ne manyan ana, wallahi tallahi ban san shi ba, kuma bai san ni ba, ban jin ya san ni, ban jin ya san ni. A wannan bidiyon da aka yi a nan na fara ganin shi, a nan na fara ganin shi a wannan bidiyon. Saboda haka batun wato a dinga wannan zance bai taso ba, lokaci ya wuce da za a dinga irin wannan zantuka. Muƙabalolin duk da suke gabanka, muƙabalolin duk da suke gabanka ga sunan birjik, sai ka tafi wani yawo, sai ka tafi yawo. Saboda haka wani batun wai Shehun Borno ya gudu, ai Allah sa ya san ka. Shi ya ce shekara 5 baya Facebook, Allah sa ya san ka. Saboda haka lokacin cuwa-cuwa ya wuce Malam Musa, lokacin cogi ya wuce, lokacin kuri ya wuce. Kawai a fito dawa da Allah, a daina makalewa a gida ana ta wani zantuttuka irin wayannan. Sannan batun wai komai Allah ne, aqidan komai Allah ne, to ita ma ka fito mana a ɗariƙa ko ka kamo gurin a filiya da tafsir, to ka fito da Allah, ka fito a kanta, ka fito a kanta a gani. Abinda ka kasa ganewa, ka kawo maganar Shehu radiyallahu anhu akan wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Abinda baka sani ba shine ulumul Qur'an da kake ta takama kake ta magana, na ga kana magana da wani dan Shi'a da aka ce ya karanta ulumul Qur'an, kana nuna kai ma masanin ulumul Qur'an ne. To kai baka san ulumul Qur'an ba kuwa, domin da ka san ulumul Qur'an zaka je ka san anwa'ut tafsir. Tafsiri yana da nau'o'i, tafsiri ba iri ɗaya ba ne. Akwai tafsirul Qur'an bil Qur'an, akwai tafsirul Qur'an bis sunna, akwai at-tafsir bil ma'thur. Akwai a cikin anwa na tafsir sai ka ji an ce maka at-tafsirul ishari, ka je ka ga wanne ne at-tafsirul ishari, me shi, me hukuncin sa, ya yake, wane irin sharuɗa aka sa masa wajen yin sa. To kai ba kai wallahi abun takaici, akwai takaici a kira ka da ba ɗalibin ilimi ba, akwai ta ba a san ranmu ba, eh ba a san ranmu ba, amma dai ba yadda za mu. Wallahi muna takaici mai kira ka da cewa kai ba ɗalibin ilimi ba ne, wallahi ba ɗalibin ilimi ba ne kai. Akwai at-tafsirul ishari. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu da ya zo gurin yayi maka ishara zuwa wajahin tafsirin gurin malaman shari'a, sai kuma ya kawo maka tafsirin malaman ishara. Sai ka ji an saba wa musulmi. A'a, an faɗi nau'in tafsiri dai kawai wanda kuma karɓaɓɓe ne a shari'ar musulunci.
In ka isa ka fito akan wannan matsalar, ita ba ka zo a zauna a kanta. Saboda haka a ƙarshe sai malam ya wata magana wadda nan ya maƙalewa a ƙarshen nan. Wallahi wallahi kawai ji ne ba daɗi in fito in yi masa yadda zan masa ne, amma na yi niyan ɗauko abubuwan da aka saba dai na kurakuran arabiyan nan, ɗauko yadda yake jan baƙi. Wallahi kawai sai na ji ba daɗi a rai. Amma dai in aka matsa to za mu ɗauko, tunda ya riga ya yi bidiyon kuma ba ma jin zai goge. Saboda haka idan aka matsa to za mu fito. Amma na so ƙarshen nan inda ya ja baƙi, wai ya zo wani guri da yake ganin ya samu wai galmi galmi, wai an ce Professor Na'ibi Suwaid ya yi magana akan matsalan wato kalmar al'askam ɗin nan. Wato akwai wani zance da ɗan uwa wato Shehun Barne, wanda a gurin Shehun Barne yana nuna ba wai littafin ya karanta ba, dan sunan mai littafin ma a gurin ake tuna mai, ana gaya mishi cewar gashi batun cewar ba a ciro, wato ba a cirar wato af'alut tabdil daga wato fi'ilai wanda suke akwai naqsu a ciki ko akwai tawaya. Ya ba da misali da zalimu da azlamu, ba a cewa sariqu asraqu. Ya ba da wannan, ya wato danganta wa Professor Na'ibi Suwaid, wanda wannan yakan nuna cewa kaman wato shi ba ya bi littafin ba ne, kawai ya ji ana faɗa ne kawai ya faɗa, ko kuma yayi sabaƙu lisanin, wani zance makamancin wannan. Saboda haka to da ka maƙale wannan sai ka je ka ɗauko, wai zaka biyo a Google, a Wikipedia ne ka je ka ɗauko, zaka biya wai sharaɗan da ake yin batun wato ake wato saugi na af'alut tafdil, sharaɗan ka karanto guda takwas, ka ce ga sunan kaza kaza kaza, wanda ka karanto a Wikipedia. Kai masa ka kawo misalai a cikin Alƙur'ani mai girma, ayoyi cewan ga guri an yi kalmar man adallu, ka kawo kaza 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 da waye da waye, ka maƙale wannan. To a nan ɗin wato na so in ɗan ɗaɗɗau guraren yadda kake biya guraren, to kuma wallahi sai na ji kaman bai dace ba. Haka dai ni na ji, sai na ji kaman bai dace in maka haka ba, sai na bari. To amma idan ka ci gaba ma'arakar, to abin yana nan, bidiyon yana nan, za mu ɗauko, za mu zo mu gwaggwadawa mutane wannan matsalar. Abin da yasa ba zan yi kuzan haudi kan matsalan askamu ba, matsala ce wadda wato tuni an riga da an yi rubuce-rubuce a kanta, kuma matsala ce da juzur ɗinta ya koma tun asalin malaman nahawu. Sun yi saɓani ne akan wato saugin wato af'alut tabdil daga istaqama, saɓanin wannan. Saboda haka akwai malaman da suka tafi akan haka cewan ya halatta a yi, ko da ke ba shine fasih ba, ba shine sahih ba, kaman akan gairu qiyas yake. Amma kuma shi abu idan ko da wato abin rinjaya ne a yaren Larabci, idan fasihi ya amfani da shi yakan zama karɓaɓɓe abin aiki da shi. Akwai misalan haka a Ƙur'ani, kaman istahwaza, ai fasih, wato abin da yake akan ƙiyasi shine istahaza, aka ce istahwaza. Ga famasda'u, ai istada'a ne, famasda'u. To famasda'u kaga shi ma zaka soki Ƙur'ani ne akan wannan, wanda tafsilin mas'alar yana nan. Wannan ɗan talmihi ne muka yi, ɗan haskawa ne, wanda idan ka buɗe ƙofar to mu ma za mu daɗa buɗe ta fiye da haka. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana katari, ya kuma datar da mu. Su Malam Abdul Fati suna nan akan karatunsu na Ibn Taymiyyah. Ku hujumi ne ba kwa so, daga an fara hujumi muku hankalinku duk sai biya tashi, ku shiga nan ku fita nan, wai sai kun yi yadda za ku yi ku ɗauke hankalin mai muku hujumi daga wani layi zuwa wani layi. A takin ɗin nan fa sai fa kun karɓe shi ba, wallahi sai kun karɓe shi. Yawwa, in za ku shirya difa'i ku shirya, ku koyi yanda ake difa'i, amma wallahi ba ɗaga ƙafa. Eh, ba ɗaga ƙafa.
Hujumi yana nan, ku shirya. Sai duniya ta gane wato mummunan aƙidun Ibn Taymiyyah wanda suke marasa kyau, sai an ganar da su, kamar yadda babban shehin malami Sheikh Muhammad An-Nasir Sheikh Ado Musa hafizahullah ya fito ya nuna Albani cewa Albani bai da malami, yaushe zai inganta hadisi, da irin coge da kuke yi, coge da kuke yi da ƙarerai. Ya fito ya nuna shi ma aka so a ɗauke masa hankali, a fito da wasu masail a janye, ya tsaya tsayin daka sai da ya haska a duniya waye Albani, eh waye malam Albani. Saboda haka muna nan tsayin daka ƴan uwa akan wannan matsala insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine a taƙaice saƙon da nake ɗauke da shi, kuma ina gayyatan shi muƙabala akan wayannan abubuwan da ya faɗa cewa yayi karatu duk ɗariƙa ba wanda ya mai magana, maganar cewar komai Allah ne a cikin Fi Riyadut Tafsir. To wannan ina gayyatan shi muƙabala akan wannan, ƙari akan cewa fil jannatil aliya ɗin nan na tura mishi. To guda biyu kenan, ina gayyatan ka ka fito. Malam Munir kam yana bin ka, ka gayyace shi ya je, shi ma yana ya gayyace ka, ka ƙi ka zo. Ina jin takaicin in ce maka matsoraci, wallahi ina takaici, ina takaici in ce maka matsoraci, amma ba yadda zan yi, ka gani, ba yadda zan yi, dole in faɗa in ce matsoraci, ya zan yi, ba yadda zan yi, tunda guduwa kake yi, in baka goron gayyata baka fitowa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya mana katari. Wannan shine saƙon a taƙaice, ƴan uwa, ma salam.